Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 24 wajen da amma kuma ya jarabta akan saba wa Allah ta hanyar bin matan banza kamar yadda ya dora wa kansa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ikon Allah na ja baya da shi, tunda Allah bai bani ikon ta salata ya shirye ba, kuma ni daman kwaɗayin da nake yi kenan, ban sani ba ko ba shi da rabo ne. Na watsar da shi na ci gaba da addu'a akan Allah ya nisanta ni da shi. Cikin ikon Allah kuwa sai duk ya daina nema na, nima kuma na ji daɗin hakan saboda ni gaba ɗaya ma ba auren ne a gabana ba. Dududu ko cikakkiyar shekara 2 ba a yi da mutuwar aure na ba, to saurin me ake yi? Ko daga garin su Muhibba akwai waɗanda suka zo takanas domin neman aure na a lokacin, tamkar wadda ta sha Suratul Yusufa saboda farin jini. Ko ta ina maza barkowa suke yi da sunan suna sona, ne kuma gaba ɗaya sai na ƙi. Saboda ni na ga ban daɗe ba, hasali ma Muhibba ba ƙosasshiyar lafiya ce da ita da zan banzantar da ita ne aure ba. Ko yaye ta ban yi ba, har lokacin shan nono take yi. Babu wanda na sake sakin jiki da shi a lokacin da sunan soyayya. Na rufe babun maza saboda ban hango nasara a Sahabi ba. Haka ban hango nasara a Abdul ba, shi ya saka nake ganin kamar kowane namiji da akwai taban da ke tare da shi. Sai gaba ɗaya nake kaffa kaffa da kaina, illa Mustapha kawai da nake ɗan saurara, wanda shi kuma ba soyayya ce a tsakanina da shi ba illa gaisuwar mutunci. Shi muskilin mutum ne ma da magana bata dame shi ba. Baya magana a group, haka bai taɓa yin wata mace private da sunan ya kula ta ba ko wata maganar banza. Ni kaɗai yake yi magana ta private, ni ɗin ma sai a jima sosai bai tanka mini ba. Sai idan ya ga kwana 2 bai ji motsina ba shine zai mini sallama da tambayar lafiyata, ni kuma nakan ba shi amsa daidai gwargwado. Magana kawai muke a tsakaninmu, amma bai san kalar fuskata ba tunda ba na ɗora hotona a DP. Haka shi ma ban san kalar tashi ba, ban san komai da ke gare shi ba. A irin wannan gaisawa da muke yi ne har shakuwa ta shiga tsakaninmu. Har wata rana ina hawa online sai na ga shi ma yana online, sai ya yi mini sallama. Na amsa masa, "Kanwata, in ɗan tambaye ki mana dan Allah, ke yar wani gari ce?" Kamar ba zan amsa mishi ba, sai kuma na ga ai yana da kamun kai, sai na bashi amsa da cewa ni yar Jigawa ce. Ya sake rubuto mini, "Ba na son na keta hurumin Ubangiji ne, shi yasa nake so na ji shin kina da aure?" E, ina da aure har da ƴa ma. Na samu hannuna ya rubuta amsar hakan. Kusan minti 2 babu dawo mini da amsa ba, kuma ina ganin sa online, sai tun na ga alamun yana typing sannan ya turo. Jikina ya bani baki da aure, a irin baiwar da Allah ya bani nakan ji abu a jikina idan ya kasance gaskiya ko akasin haka. Da na ga ya ɗago ni sai na faɗa masa gaskiya kawai, a haka yake ɗan yi mini tambayoyi ina ba shi amsa kaɗan kaɗan. Har muka kwashe wajen wata 2 ni da shi a tare, tsakanina da shi gaisuwa ce sai kuma 'yan tambayoyin da yake mini, amma bai taɓa furta mini maganar su ba. A haka mungun sabo ya shiga tsakanina da shi, muka ɗan san wasu abubuwan game da junanmu. Ya faɗa mini shi ɗan Kano ne kuma yana da mata da 'ya'ya guda 5. Ni ma na faɗa masa na taɓa aure kuma ni ina da 'ya guda ɗaya, Muhibba. Nan yayi ta mamaki yana faɗin, "Wai daman da gaske maman Muhibba da kika rubuta ɗiyar ki ce? Ni na zaci irin wannan abin naku ne na 'yan mata da kuke saka maman wane maman wance don kar a ramfo su ko a bisa private." Abin da ban sani ba shine bin mace private ma wani matsayi ne da sai an yaba da hankalinta sannan. A lokacin sai na yi dariya cike da tsokana na tambaye shi cewa, "To kai 'yan mata nawa ka taɓa bi private a tarihin rayuwarka?" Amsar da ya bani ita ce, kowa da irin ɗabi'arsa da ɗabi'a ta bace biye-biyen 'yan mata private. Ina tsoron Ubangiji na, don haka ba zan miki ƙarya ba, hasali ma ni idan kika lura mutum ne ba mai yawan magana ba. Ke kanki ina mamakin yadda na saki jiki muke magana haka. Ban san abin da ke tsakanin zuciyarki game da ke ba. Alakar mu ta ci gaba da wanzuwa, inda ta cikin hikima kullum idan muka gaisa da irin tambayar da zai jeho mini. Kamar a ina na yi makaranta, ya sunan makarantar, menene matakin karatuna da sauransu.
Har wata rana muka waye gari yana tambaya ta akan tarihin rayuwata, inda ni kuma a nan ne fumfuris na ƙi bashi labarin komai. Na ce masa ni ba ni da wani labari da zan baka. Ina yarinya ta da ni wani labari nake da shi? Labari ai sai tsofaffi. Bai yarda da magana ta ba, hakan ya sa ya dage tare da kafa naci cikin sigar lallaɓawa da wasu irin kalamai na tausasawa. Muka kwashe kusan kwana 4 a hakan, kullum sai ya yi mini maganar. Idan bana online ma ya har kira na yake yayi ta mini magiya. A cikin kwana na hudun ne sannan na ji na ware tas, kuma zuciyata ta yarje mini akan na bashi labari na. Ba tare da ɓata lokaci ba ko na bashi labari na kaf, ba ƙaramin tausaya mini ya ba, domin sai da ya ƙwallar tausayi. Duk da ya kasance jarumin maza, tun da ya ji labari na sai ya sauya taku. Idan zan yi mini magana a sanye yake mini cikin kyautatawa da nuna tausayawa. Ina ta ƙara cusa kansa gare ni duk da babu maganar su. Amma ya ɗaukar wa kansa kirana a kullum, hatta sallar asuba idan ya fita masallaci yakan kira ni ya tashe ni daga barci. Cikin muryar shi da ban taɓa riskar wani namiji da irin ta ba, zan ji maganar shi a kunnuwana a lokacin da na ɗaga wayar. "Ki tashi ki yi sallah, malama," na amsa da to cikin muryar bacci. Cikin wata irin siga yakan ce mini, "Malama, dan Allah ki dan saka ni cikin addu'ar ki mana. Ina roƙon wannan alfarmar ki yi mini ita dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Tsigar jikina kan tashi saboda yawan ambaton annabi da yake yi. A ɗan zamana da shi na fuskanci shi ɗan masoyin annabi ne. A kullum idan muna hira ni da shi, kafin mu gama yakan ambaci annabi babu adadi akan harshensa. Wannan shi ne ƙara nusar da zuciyata zuwa gare shi. Hakanan a tun fara mu'amalar mu har zuwa yanzu ban riski wani aibu na saɓa wa Allah a tare da shi ba. Mutum ne mai tsare mutuncinsa da tsare mutuncin wanda ke tare da shi, yana da kamun kai matuƙa sosai. Wata rana muna hira da shi sai yake ce mini bari ya tura mini hoton 'ya'yansa na gani. Na ce masa to turo min. Minti ɗaya tsakani sai ga hotunan sun fara shigowa, na danna na buɗe, gaba ɗaya yaran ne a cikin hoton nasa, har da shi Mustapha yana tsakiyarsu. Ɗaura idanuwa na da ne a kansa cikin wani irin ikon Allah sai da na ji wata muguwar faɗuwar gabar da ban taɓa jin irin ta ba. Ƙirjina ya bayar da wani sauti das. Na jima ina kallon hoton da tsananin kyawu da kamala da wani irin miskilanci da ke shimfiɗa a fuskar shi. Kyakkyawa ne sosai, sai dai baƙi ne, baƙinsa kuma mai kyau da wani irin sheƙi. Sai wasu irin idanuwa da Allah ya bashi da ko a hoto idan ka kalle su sai ka ji wani iri a jikinka ma balle a fili. Tabbas ganin hotonsa ya kiɗima ni, amma sai na kawar da kiɗimar ta hanyar janyo nutsuwa na azawa kaina, da kuma bi yaran nasa da addu'ar fatan alkhairi ta hanyar rubuta masa. Allah ya yi musu albarka ya raya su cikin tafarkin musulunci da imani. Sai ya sako mini alamar murmushi ya rubuta cewa ni baki ganni ba ne da ba za ki ce Allah ya raya ni ba, kin tsame ni cikin addu'ar kenan. Na tura masa alamar dariya da rubutu, ai kai ka riga ka rayu tun daga shi ma har ka ajiye zuri'a. Alamun rikodin na ga yana yi, duk da bai cika yin voice ba, haka ni ma ban cika sanya mini voice din ba saboda muryar shi tana da wani magana ɗisu da ke fusgata. Ko kira ne yayi a waya sai na ji rawar jiki ko bugawar ƙirji, wanda ko Ahmad da muka sha soyayya bana jin hakan a tare da shi. Amma shi wannan bai ma furta mini son ba nake jin abubuwa a game da shi. Ƙarar shigowar saƙo ya ɗauki hankalina, na danna na buɗe na fara sauraron ƙasaitacciyar murya mai cike da muskilanci. Kin san wani abu malama, ni ma ina so Allah ya ci gaba da raya ni saboda na mallaki wani abu da Allah ya jarabce ni da shi ba tare da na ankara ba. Na yi rayuwa da abin cikin kwanakin da suka rage mini a duniya ta kafin na koma ga mahaliccina. Na sauke numfashi jikina a sanye, ban ma iya ci gaba da hirar ba, kawai na yi masa sallama akan zan yi wani aiki ne. A haka dai mu'amalar tana ta ci gaba, baya gajiya da kirana, ko bana online kafin ya kwanta ko ya shiga gidansa sai ya kira ni ya yi mini sallama. Yana bani kulawa sosai. Wata ranar Litinin ya kira ni a waya, lokacin ma ina makaranta mun fito break, bayan mun gaisa sai yake ce mini, don Allah malama, wata alfarma nake nema a gare ki idan zan samu. A sanye na bar cikin malamai na koma can gefe, sannan na amsa masa ta hanyar jefa masa tawa tambayar.
Wata alfarma kenan? Allah ya sa zan iya. Ina jin yadda ya sauke wani irin numfashi kamar mai ciwon asma, sannan ya kasa da murya ya ce, "Wani ɗan uwana ne yake cikin wani hali, da shi da matarsa sun kasa samun maslaha a tsakaninsu. Kullum cikin rigima, yana cikin matsala ta gaske. To ni kuma tunda kika bani labarin ki nake ji a jikina kamar ke ce warwarewar matsalar shi, saboda halayenki na gari da yawan haƙurinki. Dan Allah ko za ki taimaka masa na haɗa ku da juna ku yi aure?" Ban san me yasa ba sai na ji wani irin tuƙoƙin ɓacin rai ya mamaye ƙirjina, na ji hankalina ya tashi da jin wannan maganar, domin ni gaba ɗaya sai nake jin na tsani a yi mini maganar aure ma. Nan da nan na fasata cikin ɓatacciyar murya na fara yi masa faɗan da ban ma san ina yin sa ba. Ce maka ne aure ne a gabana da zaka kawo mini wannan maganar? To ba aure zan yi ba, don haka kar ka kuma yi mini wannan zancen malam. Idan ma ka haɗa ni da shi ka yi a banza. Na balbale shi da faɗa, ƙarshe ma har sarƙewa yake yi. Haushi kamar ya kashe ni, wato ma talla zai yi da ni a wajen wani. Ya shiru yana sauraron yadda nake ta surfa masa faɗa kamar na shiga wayar na doke shi. Ban san mai ya kawo mini zafin zuciya a lokacin ba, da na gama faɗan ban tsaya ma sauraron shi ba, na datsa wayar tare da cilla lambarsa a blacklist. Ni ya kasa zaune ya kasa tsare, ya riƙa nema na da turo text na ban haƙuri yana faɗin bai san maganar za ta ɓata mini rai ba. Da ƙyar na haƙura na ci gaba da kula shi sama-sama har kuma komai ya wuce muka dawo daidai. Watanni kusan 5 da haɗuwa ta da shi, wata rana na hau online sai ga lambarsa alamun yana typing zai turo saƙo. Amma kuma shiru, saƙon bai shigo ba. Na fi awa ɗaya a online ina wasu abubuwan amma saƙon bai shigo ba. Har na haƙura ma na kashe data na shiga wasu sabgogin, sai daga baya da daddare bayan na kuma hawa sannan na ci karo da saƙon da ya rubuto mini kamar haka. Don Allah da soyayyar da kike wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina neman alfarmar ki amince mini ki bani soyayyar ki wadda nake fatan ta kai mu ga auren juna. Ki bani matsayin da zan maye miki gurbin Ahmad da kika rasa, ko ma na fi shi a zuciyarki, ki yi mini dan ma'aiki. Bayan kwana 2 da yin magana ta da shi, ina zaune sai ga Umman Fati ta shigo gidan tana murna. Murmushi take yi wanda bata zauna ba ko ruwa bata sha ba, take furta mini albishirina. Yau dai Allah ya bayyana mana Ahmad ya dawo gida, abin da hasashe na ya hasaso za ta faɗa mini kenan. Amma kuma buɗar bakinta sai aka san hakan ne ya fito. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, na zo miki da labari akan sharrin da su Hajiya suke aiko miki, tuni ya fara komawa musu kansu. Daman kin san shi sharri ɗan aiki ne, duk daɗewa zai koma wanda ya aiko shi. Har lokacin idanuwa na suna kanta, kuma ɗoki da zagwaɗi na tuni sun ƙaru wajen son jin abin da ya faru da su Hajiyar. Ina shirin magana sai Umman Fati ta riga ni ci gaba da magana. Aka ce duk abin da kai sai an maka, tabbas na yarda da haka, domin kuwa ashe bayan Ahmad ya yi miki sati 3 a bisa kulle-kullen su Hajiya. Sati 2 da hakan ita ma aka sako mata ɗaya daga cikin 'ya'yanta saki uku rigis da yara guda 10 cik. Ya ɗebo su a mota ya zo ya zube wa Hajiyarsu, ya ce bai yarda da 'ya'yan ba kamar yadda bai yarda da matar ba. Na kwalalo idanuwa ina sauraron Umman Fati, ina jin batun tamkar almara. Ta yi murmushi ta riko yatsun hannuna ta ce, wannan masifar da ta fara karo Hajiya ita ce musabbabin da ta haifar mata da matsanancin hawan jini da wasu irin cututtuka marasa kai da gindi. Ta fara girbar abin da ta shuka tun a duniya kafin a je wajen da baje faifai, wato lahira. A yanzu haka maganar da nake miki, Hajiya dai hawan jini ya zamar da ita summun bukumun umyun, domin ta ragargaje ba ta tafiya, ta zama gurguwa ba ta gani, ta zama makauniya, hakanan ba ta ji, ta zama kurma. A yanzu haka masifu sun fara bayyana duniyarta, ba mu san kuma abin da zai faru da ita a gaba ba kafin ta koma ga Allah ya tuhume ta kan abubuwan da ta shuka a bayan ƙasa. Domin hanyar da nake baki wannan labarin na masifin da suka afka mata, matar nan bata tuba ba, bata ijiye makaman shi'umancinta ba, saboda wanda ya yi nisa baya jin kira. Ina Atika? Tambayar da ta zo bakina kenan bayan Umman Fati ta dire akan bayanin Hajiya. Umman Fati ta kama kai tana girgizawa, fuskar ta ɗauke da wani irin yanayi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce mini, Atika lamarinta mai girma ne, domin bayan barin ki wannan gari idan zan faɗa miki abubuwan da ta aikata zuwa yanzu za mu kwana muna yi ba mu gama ba. Ga shi ke na ganki cikin hidima, kuma ni ma ina sauri ne na koma saboda na bar wasu abubuwa. Amma insha Allah idan na samu sukuni zan zo na warware miki lamarin Atika da abubuwan da suka sarƙafe tata duniyar a halin yanzu. Ban so hirar mu ta tsaya nan ba, haka muka yi sallama da Umman Fati ta tafi. Jikina a sanyaye ina godiya ga Allah da ya fara saka mini kan zalunci da tozarcin da waɗannan mutane suka yi mini. A kwanakin duk jikina a sanye, ga kuma haushin Mustapha da ya cika raina. Ya rasa ina zai tsoma ransa saboda na ki sauraron shi, gashi yana son magana da ni kuma idan ya kira ni sai na ki ɗagawa. Kawai sai ya samu dabara ya kira wayar Ramlat, ina kwance kawai sai ganin ta na yi ta shigo ta makala min waya a kunne. Na dago ina kallon ta da alamun tambaya, sai ta gyaɗa mini kai alamar na riƙe wayar. Ina riƙewa ita kuma ta sakar mini ta yi saurin ficewa daga ɗakin ta bar ni da waya a kunne. Saukar ajiyar zuciyar da ya yi can ƙasan makoshi da yadda ya ambata sunan da ya raɗa mini su suka tabbatar mini shi ne. Sai a lokacin na tabbatar lalle na zama shagwababbiya, na zama a lallaɓa auren zamani. Domin a take kawai sai na fashe masa da wani irin kuka irin mai shashshekar nan. Ya tsaya shiru yana saurare na, sai sakin ajiyar zuciya yake yi. Sai can ya saki wani numfashi ya yi magana cikin sigar kyautatawa da wata irin murya da ta saukar mini da kasala. Na rasa abin da yake damun bebi na a kwana biyun nan take rigima. Dan Allah wa yake taɓo mini bebi na haka? Faɗa min kin ji Jannat ita? Na rantse kowa ya sai na ɗauki mataki. Ina daga kwance sai ga ina curewa guri guda tamkar wata alkaki, saboda yadda tsigar jikina ke miƙewa sakamakon muryarsa da ke ratso kowace gaɓa ta jikina. Ni ban taɓa haɗuwa da namijin da idan ya yi magana sai dukkan jikina ya ɗauka irin Mustapha ba. Ɗan soyayya ne ajin ƙarshe, duk yadda nake ganin Ahmad ya kai makura a iya soyayya, ashe gaba ma da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Ya ci gaba da gigita da daddaɗar muryar shi mai ɗauke da wani irin amo yana faɗin: Jannat, ko dai laifin nawa ne? Faɗa mini, idan har laifin nawa ne na rantse zan hukunta miki kaina. Sai ma kin zo a gaban ki zan hukunta kaina. Yanzu me kike so? Me kike buƙata Jannat? Da na ga zai ƙarasa dagula mini lissafi kawai sai na yi magana cikin muryar shagwaɓa na ce, babu komai fa. Sai gani na ƙyalƙyale da dariya ban ankara ba sakamakon kwaikwayon muryata da yi wajen maimaita abin da na faɗa ya ce, babu komai fa. Ban taɓa jin yayi dariya mai ƙarfi ba sai a lokacin, yadda nake dariya haka shi ma ya riƙa yi. Bai bar ni ba sai da ya zaftare mini damuwata. Da yake mun saka juna cikin shauƙi a ranar ban san iya yawan adadin kiran da ya yi mini ba. Da na ɗaga sai ya maƙe murya cike da tsokana ya ce, dan Allah ina neman sadakar irin shagwaɓar da kika yi mini ɗazu, ki ɗan ƙara yi min saboda ma'aiki kin ji. Haka ya riƙa tsokana ta, ni kuma ina masa shagwaɓar, ashe shi ɗin daɗin shagwaɓar yake ji. Duk wasu abubuwa da zan yi amfani da su a walimar bikin ya tanadar mini, irin manyan jakunkunan nan da ake rabawa a biki da su memo duk ya tanada ya kawo min masu yawa kuwa. Ga uban kuɗi da ya bani kan na sayi duk abin da nake so, sai ya kasance kamar wannan shine irin auren da ya kamace ni lokacin ina budurwa. Amma Allah da ikonsa sai wancan auren ya zo mini tamkar auren bazawara, wannan kuma tamkar na budurwa, ko ma na ce ya fi na wata budurwar. Saboda bajintar da Mustapha ya yi, komai ya yi babu abin da ya rage ni da shi. Sai bai fi saura kwana 2 a fara bikin ba sannan na fara raba ƙawayen katin biki a dalilin tursasawar mama. Da ni a so na ma babu gayyatar da zan yi, a hakan ma bai fi gida huɗu na kai ba na ce na gaji. Sai wasu ƙawayen da Ramlat da ƙawayenta ne suka ƙarasa. A maimakon na riƙa samun karsashi akan auren duk sai na ji gwiwoyina sun sare. Kullum sai na shiga ɗaki na sha kuka na na more, abubuwa da yawa suna taɓa raina. Babu abun da yake tayar mini da hankali irin raba ni da Muhibba da za a yi, domin su mama sun yanke hukunci ba zan tafi da ita ba. A wajen ta zambarta, gashi na shaƙu da yarinyar. Domin ina mata wani irin so mara misali, ina tsananin tausayinta kuma. Duk da na san kulawar da za ta samu wajen mahaifiyata sai ta ninka wadda za ta samu a wajena.
Amma duk da hakan ina ji raba ni da ita tamkar raba ni da wani sashi na jikina ne. Mustapha kam ya ruɗe da ni, Allah Allah yake yi a kammala biki a kawo masa ni gidansa. A rana sai ya kira ni sau ba adadi, wani zubin kalamansa ke ɗan kwantar mini da hankali. Musamman idan ya ji ina kuka, haka zai ta rarrashi na da kalamai masu daɗi. Baya gajiya da rarrashi na har sai ya tabbatar na yi shiru, idan kuma ya ji na yi shiru baya bari na haka sai ya tsokane ni da cewa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,